Kansa da sakatarori da kwamitoci da limamanmu da na'ibanmu, alarammominmu, sauran masu taimaka wannan aiki a kowane mataki na taimako, masu taimakawa da ilimi da dukiya da matsayi da addu'o'i na alkhairi. Allah ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. Abin da muka sani, Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Yau muna 21 ga watan Jimadal Ukhra, 1445 bayan hijira, daidai da 3 ga watan 1, 2024, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alayhi salatu wassalam. To ga mu a cikin wannan littafi na Al-Muwatta, kuma babi jami'il qada'i, wato babin da yake tattaro hukunce-hukunce daban-daban, wa karahiyatihi ko wa karahiyatuhu idan ba sa idafar ba, wato da kuma ƙin da ake yi wa alƙalanci. Alƙalanci abin ƙi ne ga wanda ya samu damar gudu, in ya ga akwai masu yi to ya gudu, idan kuma ba mai yi to dole ya tsaya ya karɓa, ko za a tilasta shi da duka, kamar yadda muka yi bayani. Su ila Malikun rahimahullahu ta'ala ayyujbaru bi darbi? Qala na'am. Za a iya tilasta mutum da ya cancanci zama alƙali kuma ba mai yi sai shi, ya zama fardu aini a kansa kenan, a iya tilasta shi da duka? Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce na'am. To yau muna darasi na 303, Allah taimake mu. Saboda haka wannan babi na karahiyatul qada, wanda ya yadda da kansa, me ya yadda da kansa, ya san hukuncin, kuma ya san zuciyarsa ba ɗanya-ɗanya ba ce, haka ne? Nan komai saninsa ga hukunci, idan zuciya ɗanya-ɗanya ce, to ba wuya a auka cikin waɗancan alƙalai guda biyu ‘yan wuta. Haka kuma a ce bai san hukuncin ba ya yi nan ma. Saboda haka malamai sun yi bayanai na fiƙihun musulunci cewa idan mutum ba ya zama mu'ayyan ko kuma fardu aini a kansa ba, ba ruwansa ya gudu ya bar wasu su yi, amma fa dole a yi. Amma idan mutum ya ga akwai zalunci da ake yi wa mutane, kuma ya ga shi ya yadda da kansa gwargwado da ilimi kuma ba ɗanye zuciya, ya halatta ya nemi ya zama alƙali. Kuna ji jama'a? Sannan ba a neman zama alƙali don ramuwar gayya. Bari ka ga in zama alƙali, wani ya shiga uku, sai na rama abin da ya yi, ko sai na rama abin da ya yi wa babana ko ɗan uwana kaza. Kuna ji? Ba a yin neman alƙalanci da wannan niyya, amma ana yin neman alƙalanci don neman tsaye da adalci. Don idan al'umma ba ta da alƙali adali, ta shiga uku. Wannan fa kowane lokaci ne, kuma ko a wani irin yanayi ne.
Yanzu kwamatalar da ake samu a kotuna, wane ya hukunta, wane ya warware, kuma kotu matsayi iri ɗaya. To ai wasu na cewa da walakin ko? Saboda haka in babu hukunci mai kyau, to gaba ɗaya al'umma ta ruguje. Don dama shi hakimu zillullahi ne fil ardi, ya'wi ilaihi kullu mazlumin. Shi mai hukunci inuwar Allah ce a ƙasa. Kowane mutum da aka zalunta zai tattara ya je don a ƙwato masa haƙƙinsa. To idan ya zamanto zai tafi gun ƙwatar haƙƙin amma ba za a ƙwato masa ba, to magana ta ɓaci. A ƙasar nan misalai, misalai, misalai ba iyaka na inda ko mutum ba alƙali ba ne, in dai yana rayuwa a ƙasar nan, wallahi ya san kwamacalar da ake yi. Sai dai in baka sauraron labarai, sai dai in baka karanta jaridu, amma in kana yin wannan, wallahi ka san kwamacalar da ake a ƙasar nan. Kuma shi yasa kowa ma ba zai ji tsoron aikata laifi ba, tunda mai laifin ma yana kuɓuta. Idan lauyoyi suka dinga jagwalgwala magana suka dag, na faɗa muku tarihin ɓarawon akuyarmu 70s. Ɓarawo ya saci akuya, na faɗa nan? To, a nasihar Juma'a ko? Ana ji ana gani ɓarawon akuya, amma gani mai akuya ta gyatumar mu ce, Allah jikanta, ni ne wakili 70s, 73 ko 74. Sai ga akuyar, ga ɓarawon, ga ni, ga alƙali. Ashe ɓarawo ‘yan uwansa sun ɗauki lauya. Kawai da ya miƙe, lauya ya miƙe, ya bar ma maganar ɓarawo da sata. A ikon Allah, na ce yau daga ikon Allah. Ni ban san tsiyan lauya ba a lokacin, amma ba duka ba, banda irin su Imam. Ai alƙalin nan kuma alƙali ne masani shari'a, ya kawo bayanai a urfu waye kaza kaza, sai alƙali, sai lauya ya ce wannan duk kundin ka ne, a nuna masa inda aka rubuta a constitution na Najeriya. Alƙali kansa ya kulle, sai ce a sake zuwa a tsare wannan mutumin. Ya ce a sake koma a tsare ɓarawon. Aka ce ni kuma abin akuyata. Na ce to ku ƙare ƙalau. Ban san yadda suka ƙare wallahi har yau. Daga nan na fara ganin kwamatalan shari'a da ƙarya. Akwai babban da ba zan faɗa a wa'azi ba, sai in lokaci ya yi, don mu ya shafa. Ana bugawa har yanzu haka kawai. An buga, an buga, an buga. Alkawarin mako 3, yau shekara kusan 4. Abu a fili, amma a dinga jagwalgwalawa, a dinga jagwalgwalawa. Wata ran sai na faɗi maganan nan a fili, kowa sai ya ji ta, har kowa da kowa ma, in Allah ya kai mu lokacin. Jagwalgwala magana, gashi a fili. Kai, in ba shiga wuta ba, to ina za a shiga? In ba a shiga wuta da irin wannan ba, ina za a shiga? Wani babban mutum fa, Kai, ya taɓa riƙe kwamishina a jihar nan. Ko haɗa baki suka yi da matarsa, suka zo suka karɓi kadara mai tsada mai yawa, mako 3 masu zuwa za su biya. Har yau shekara fiye da 3 ba inda ban je ba. Na ce maka ba inda ban je ba. Abu a fili, ga shaida, ga rubutu, ga waye. Sai wata ran na faɗe su duka in Allah yadda. Eh, kuma tsitsi ne musu albarka akan mimbari. A'a, ai ban yadda, ai nan ɗin sai an biya. Yafewa muka yi? Oh, a nan za a biya. An ce magana in tana kotu ba a magana, ai ban taɓa faɗa ba sai yau, shekara 3. Ko kun taɓa ji? To akwai ranar da zan faɗi fiye da wannan. Sai an warware ta, kuma dalla dalla zan yi ta, kowa sai ya ji. To ya zan yi ni kuma alai? To na gode. Muna ji jama'a? Ta wannan kwamacala ta shari'a a Najeriya duk duniya ta santa. Akwai mai kes bakwai a kotu daban-daban. Eh, wallahi tallahi, wani ya ce, "Kai, ni EFCC ma ina ruwan kotu, EFCC shari'a bakwai nake da su daban-daban." Ba ina ke tsoro kenan ba ko? Ya ce wallahi shari'a bakwai daban-daban, kuma yana nan yana yawansa. Ana faɗan wannan magana ban zurfafa ba tukunna. Jami'ul qada'i wa karahiyatuhu, shi yasa ake kyamar zama alƙali din. In kana da dama-dama, yanzu a loɓa ka, yanzu a lalata ka. Allah ya sa na kirkin su yi yawa, a daina rinjayarsu. Haddathani Malikun an Yahya ibn Sa'id anna Aba Darda kataba ila Salman al-Farisi. Abu Darda radiyallahu anhu, sahabi jalil, kuma shine farkon alƙali da aka tura a Syria ko Sham. Kuna ji? Sai ya rubuta Salman al-Farisi, sahabi jalil ma'ruf, ila, me ce? An halumma ila al-ard al-muqaddasa. Sai ya ce masa, ya Salman al-Farisi, halumma aqbil, halumma aqbil. Me ce? Wal qa'ilina halumma ilaina wala ya'tuna ba'sa illa qalil. Halumma aqbil. Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Halumma aqbil, ka taho, fuskanto zuwa ƙasa mai tsarki. Shi Abu Darda yana Sham, ya rubuta Salman al-Farisi wannan magana. Dalilin cewa ardul muqaddasa Sham, kamar da muke faɗa kullum, in aka ce Sham a tarihance, da Siriya ta yau, da Falastini ta yau, da Urdun ta yau, Jordan, da Lebanon ta yau, su ake cewa Sham. Kuma duk yawancin annabawan Banu Isra'ila a gurin suke. Kun san kuma annabawa na Banu Isra'ila sun fi yawa ko? Mun karanta a nan da ku, Larabawa ‘yan kaɗan. Duk a area suke. Saboda haka ardul muqaddasa ne. Saboda yadda ake so a yanzu mutane su je Madina, Kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bayansa, haka ake so mutane su je ardul muqaddasa, tunda akwai masallaci na uku a can. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Masjid al-aqsa yana can ardul muqaddasa, saboda haka can ma ardul muqaddasa ne. Fakataba ilayhi Salmanu: innal arda la tuqaddisu ahadan wa innama yuqaddisu al-insana 'amaluhu. Salman al-Farisi radiyallahu anhu sai ya rubuta amsa zuwa ga Abu Darda, yace: ya Abu Darda, ayyuha al-qadi, la tuqaddisu al-ardu ahadan, ƙasa ba ta tsarkake kowa. Ba wai ardul muqaddasa ake magana ba, ba ƙasa ce take tsarkake mutum ba. Innama yuqaddisu al-insana amalu, abin da yake tsarkake mutum aikinsa. Kuna ji ko? Qala Salman al-Farisi ko: balagani annaka ju'ilta tabiban. Ya bar wannan magana, sai ya ce balagani, ya kai Abu Darda, Salman al-Farisi ya ce labari ya iske ni akan cewa an sanya ka likita, tudawi, kana ba da magani ko? Fa in kunta tubri'u fa ni'ma lak, idan kana warkarwa to madalla da kai. Wa in kunta mutatabbiban, idan ka kasance mai koyan likitanci ne, taɗabbaba kaman ta'allama, muta'allimun mutatabbibun. In kace alimun, wanda ya riga ya koya, muta'allimun, wanda yake koya. To mutatabbibun, in kai mutatabbibu ne kuma, fahadar, to kaji tsoron an taqtula insanan, kaji tsoron ka kashe mutum, fatadkhulun nar, ka shiga wuta. Kenan idan kai a matsayinka na alƙali, to alƙali likita ne, saboda idan likita ya iya likitanci, ya ba da magani ko ya yi aiki amaliya jirahiyya, wato ya yi tiyata, idan ya san abin, tsautsayi ƙaddara ta zo, mutum ya salwanta ko aka rasa wani abu, to wannan likitan ba zai biya ba, don ya iya ya koya. Amma likitan da bai iya ba, mutaɓabbibu, bai riga an ba shi damar cewa ya iya likitanci ba, idan ya je ya yi likitanci, to idan aka samu matsala sai ya biya abin da aka samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man taɓabbaba walam yu'lam minhu tibbun qablahu fa huwa daminun. Wanda ya likitan gili, ba san cewa ya iya likitanci ba a da, bai iya ba kenan, bai koya ba, to abin da ya sanadi aka rasa sai ya biya. In rai ne, in gaba ce, kowace da kudinta, sai ya biya. To saboda haka kai Abu Darda kamar likita kake, yadda likita yake iya kisan mutum in bai iya ba, to haka kai alƙali kake kashe gaskiya in baka iya alƙalanci ba. Tashbihin yayi ko bai yi ba? Ashe alƙali in bai iya hukunci ba zai kashe gaskiya ya raya mai ƙarya. Ashe likita in bai iya likitanci ba zai kashe mutum. Haka ne? To wannan ita ce nasihar da Salman al-Farisi ya yi wa Abu Darda. To tunda Salman al-Farisi ya yi masa wannan nasiha, fakana Abu Darda idza qada bayna ithnaini, tun daga lokacin idan Abu Darda ya yi hukunci tsakanin mutum biyu, thumma adbara anhu, suka ba da baya bayan ya gama hukunci suka kama hanya za su fita, nazara ilaihima, sai ya dube su, wa qala, sai ya ce, irji'a ilai, ku sake dawowa gare ni, a'ida alayya qadi ko qissatakuma, a'ida alayya qissatakuma, ku sake dawowa ku bani labarin hukuncinku da na yi muku. Me yasa bayan ya yanke hukunci sun tafi ya sake dawo da su? Iya tuna nasiha ta Abu Salman al-Farisi cewa shi ɗinnan wato yana tsoron kar ya kashe gaskiya. Sai ya ce mutadabbibun wallahi, ya ce ana mutadabbibun wallahi, mutadabbibun huna khabar mutadal mazuf, ana mutadabbibun wallahi, ni mai koyan hukunci ne, mai koyan likitanci ne, wato kenan mai koyan alƙalanci, ban kware ba har yanzu, saboda haka nake dawo da su in sake sauraron su. Muna tare? Qal Imamu Yahya ya ce rahimahullahu ta'ala, wa sami'tu Malikan yaqul. Wannan qadiya ya gama ta kenan. Idan alƙali yana kokonto, to ya sake kiran kes ɗin, ya sake tantancewa. Don me? Don kar ya bar hukunci ba daidai ba. Kuma shi alƙali yana iya gano kuskurensa. Mun karanta a nan, komawa kan gaskiya shine mafifici ala tamadi alal batil, akan dogewa akan ƙarya. Daga cikin nasihu da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi wa alƙalai, ce ka duba, ka duba sosai, in ka gano kuskure ka gyara, ya fi maka alheri akan ka ce kar a ga gazawarka ka yi hukunci ka gyara, wannan shi ya fi. Kuma shari'a ta biyo alƙali dama ya riƙa tambayar masanan da suka fi shi. Imamu Khalil a cikin Muktasar ya kawo wannan, ya ce alƙali wa yas'al ulama'a wa yushawiruhum, idan hukunci yayi sarƙaƙiya yayi sarƙaƙiya, ya tambayi wasu ya shawarce su. Saboda me? Saboda kai biyu ya fi ɗaya, balle kai uku ko huɗu. Muna ji jama'a? To kaga harkar alƙalanci ba wai tsabar surutu ba ne, gano hukunci da tsayawa a kai. An samu tarihi alƙalai adalai a cikin sahabbai da tabi'in da tabi'ut tabi'in, kai har a tarihin ƙasar nan za ka tarar da su wane alƙali, wane alƙali, ko a garin nan ko a Gombe akwai alƙali da muka san tarihinsa mai taka tsantsan, iyakacin taka tsantsan. Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Ko ina za ka samu irin wannan. Akwai wani alƙali daga cikin alƙalan Gombe, tarihi da daɗe, Abin nan tabarma yake yi na kaba yana sayarwa. Tabarma. Alkali da igiya. Ku tambaya za ku ji waye. Qala Imamu Yahya rahimahullahu ta'ala ya ce wa sami'tu Malikan yaqul man ista'ana 'abdan, wanda ya nemi taimakon bawan wani, bi ghairi izni sayyidihi, ba tare da izinin mai shi ba, fi shay'in lahu balun, cikin abin da yake da muhimmanci, banda dan Allah miƙo mun littafin nan, dan Allah ɗauko min sandan can, banda irin wannan. Irin wannan al'ada ta ba da dama kowaye ma za ka iya ce don Allah miƙo min sandan nan, ko ba a faɗa jama'a, don Allah yi min kaza, don Allah miƙo min ruwa, don Allah miƙo min buta. Wannan ba shi da matsala. Lahu balun, abu muhimmi ka sa bawan wani ya yi maka. Walimithlihi ijaratun, abin irinsa ana iya ba da kuɗi a yi, amma miƙo min buta ya ce a nawa? Ko miƙo min da Allah ruwa in sha a randan nan, a ce a nawa? To irin abin da irinsa akan biya kuɗi a yi, to da kasa a bawan wani, sai wani abu kawai bawa ya tafi sai ya faɗa rijiya ko yayi kaza, irin wannan abin da ake iya biya kuɗi a yi, to fa huwa daminun, kai da kasa shi kai mai biya ne, zaka biya. Don me? Ba bawan ba ubangidan bawan ne ya baka shi ba, ba da saninsa ka nema ba. Lima asaba al'abda, zaka biya abin da ya samu bawan. In usiba al'abdu shay bi shay'in, idan wani abu ya samu bawan kenan. Wa in salima al'abdu, idan kwa bawan ya je ya dawo lafiya, kaman ka ce Allah yau ina son kai bawan Muhammadu ka je ku je a yi min aiki a gona iri kaza, ka taimaka min. Ubangidansa bai sani ba. Ai irin wannan aikin ai biya ake ko? To baka nemi izinin mai gidansa ba, kuma ba biyansa za ka yi ba, ka nemi taimakon bawa. Wasalima al'abdu, bawa ya je lafiya ya dawo lafiya. Faɗa laba sayyiduhu ijaratahu lima amila fadhalika li sayyidihi. Da aka je aka dawo, in ya samu wani abu zaka biya. Da bawa ya je aiki suka dawo lafiya, sai mai shi ya ce shi a biya shi kuɗin da bawansa ya yi aiki yau, tunda ba a nemi izininsa ba. To fa zalika li sayyidihi, ubangidan bawan nan ya samu a biya shi kuɗi. Wa huwa al'amru indana, wannan shine hukunci a wurinmu a nan Madina, inji Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Mun ji? Qala wa sami'tu Malikan, Imam Yahya ibn Yahya ya ce na ji Imam Malik rahimahullahu ta'ala yaqulu, yana cewa fil abdi, cikin al'amarin bawan da yakunu ba'dahu hurran wa ba'dahu mustaraqqa. Bawa rabinsa ɗa, rabinsa bawa. Zai yi an je yaƙi an samu ganima, bayi suka yi kaɗan, ba kowa ba zai samu guda ba, sai a ce da wane da wane bawa ɗaya. Ko kuma aka zo raba bayi na mai gida da ya rasu yana da bayi, bayin nan ba za su isa kowane ɗa ya samu bawa ba, aka ce sai dai kowane mutum biyu bawa ɗaya. Duk zai yiwu mutum biyu sun mallaki bawa ɗaya. To irin wannan bawa, innahu yuqafu maluhu bi yadihi, abin da yake da shi za a tsaye da shi a hannunsa, shi na mutum biyu ne. Walaysa lahu an yuhditha fihi shay'a, ba shi da iko ya farar da wani abu, domin rabinsa ɗa rabinsa bawa. Ma'ana wancan biyu da suka mallaki bawa ɗaya ya ce na ‘yanta nawa ɓangaren, da ya ce na ‘yanta nawa To yanzu shi rabi bawa rabi ɗa. To yanzu in ya samu dukiya a lokacin da yake wannan hali, ta waye? To ita dukiyar ba a ba shi dama ya yi tasarrufi da ita 100% ba, saboda haka za a tsayi da ita, ba zai sayi abin da ya ga dama ba. Kun gane jama'a? Walakinahu ya'kulu fihi wa yaktasi bil ma'ruf. Abinda bawan zai iya yi, tunda shi rabi bawa ne rabi ɗa, zai iya sayan tufafi, zai iya sayan abinci ba da ɓarna ba, ba da ƙauro ba, bil ma'ruf. Fa idza halaka, idan bawan ya rasu, famaluhu lilladhi baqiya lahu fihi riqqu. To dukiyar bawan ya rasu, shi rabi bawa ne rabi ɗa, tawaye? Ta wanda ya saura da mulkin rabinsa ce. Ina fata ana ganewa. Domin shi bawa bawa ne, ko da saura ushiri ya zama ɗa, hukuncinsa yana nan na bawa. Mutum 10 sun mallaki bawa, sai tara suka ‘yanta ɓangarensu. To sauran kashi 1 bisa 10n nan ya sa shi har yanzu sunansa bawa. Shi yasa ake cewa akwai bawa ƙinni. Me bawa ƙinni? Al'abdul ƙinni shine bawa 100%. Laisa lahu sha'ibatul hurriya, ba shi da wani sofa ne na yanci. Amma muba'ad shi yana da ɓangaren yanci, yana da ɓangaren bauta. Allah samu gane wannan karatu. قال إمام يحيى يتي: وسمعت مالكا يقول: الأمر عندنا أن الوالد يحاسب ولده فيما أنفق عليه من يوم يكون للولد مال ناض كان أو أرضا، ناضا كان أو أرضا، إن أراد الوالد ذلك. Imam Malik rahimahullahu ta'ala cikin wata magana, mutumin da yake da ɗa, daga wanne lokaci ne ya wajaba ka ciyar da ɗanka, kai masa hidima? Daga lokacin da aka haife shi kafin ya zama mukallafi. Mun sani kuma zama mukallafi alamu ne suke bayyana, ko dai mafarki yana saduwa da mace, mani ya fita gare shi, ya zama baligi mukallaf, ko ya kai shekara 15 fi ƙaulin, ko kuma imbatu sha'ar, tsirar da gashin mara, gemu, ko kuma mace ta yi haida, ko kuma ta kai lokacin da za ta iya ɗaukar ciki. Kun gane jama'a? To daga lokacin ciyar da ɗanka ya sauka a kanka a matsayin tilas. Kana da ɗa, ashe yana da kuɗi, kana ciyar da shi, dukiyarsa tana nan a banki, ko yaya aka yi, ko wani kawunsa ne, yayan mamansa, ko wani ne kaza, kuɗi yana nan a banki, kai kuma uba kana ta ciyar da shi. Can sai uba ya ce, kai ba kana da kuɗi ba kam? Ya gano kenan ko aka faɗa masa, ce ina da kuɗi. To yaya kai ka bari nake ciyar da kai? Dama wanda za a ciyar mara shi ne, ko ɗa ko uba duka mara shi ne, shi aka wajauta ka ciyar. Sai ce, ai lokacin da kake ciyar da ni ɗin, daga lokaci kaza har lokaci kaza, lokacin ban zama mukallafi ba, a lokacin wajibi ka ciyar da ni dama.
A sai ce to daga lokaci kaza da ka zama mukallafi zuwa lokacin da na ciyar da kai shekara 2 ko 3, kana da kuɗi kuma kai mukallafi ne, to a biya ni kuɗi na. Na san za a yi ta a nan. Muna tare? Shi ne Imam Malik rahimahullahu ta'ala, Imam Yahya ya ji yana cewa al'amru indana annal walida, shi mahaifi, yuhasibu waladahu, yayi wa ɗansa ƙididdiga, bima anfaqa alaihi, abin da ya ciyar da shi, min yawmi yakunu lil waladi malun, tun daga lokacin da ɗan yake da dukiya, nadon, tsabar kuɗi ce, naqad, nadon naqad, tsabar kuɗi ne, kana au ardan, ko kadara kenan, ko kadara ma ko tsabar kuɗi za ta sa ya ce tun daga lokacin da kake da kuɗin nan zuwa yau sai ka biya ni, amma baya can an ɗora mun dama in ciyar da kai. In arada alwalidu zalika, idan uba yana da nufin yin hakan, shari'a ta bashi dama. Muna tare? Kaga kenan hikimar wannan, kar ɗa ya ce shi fa dole ne ubansa ya masa kaza. Ƙato kawai, gashi yana da wadata, gashi kuma ya girma, ya yi gida, ya ce wai haƙƙin ubansa ne ya masa kaza, ya masa kaza, ya masa kaza. Eh, to ya maka sadaka ba ko kyauta, amma akwai tilas ne? Idan aka ɗauki wannan, shi ma yana da ubansa watakila, sai ce shi ma ubansa sai ya yi masa. Kai ma kuma ɗan, in kana da ɗa, ka ce ɗanka kai ma ko ya girma sai ya yi maka. Tasassul, tasassul. Allah sa muna tare. Me wannan yake nunawa? Wannan yana nuna cewa musulunci baya shagwaba ‘ya'ya, kowa ya tsaya da ƙafarsa, kowa ya tsaya da ƙafarsa. Yadda shari'a ta ɗoru a kanka, aka ta ɗoru a kan babanka da mamanka da kakanka, to rayuwa ma ka je ka Allah ya baka rabonka. Allah sa muna tare. Wa haddathani Malikun an Umar ibn Abdurrahman ibn Dalaf al-Muzani an abihi anna rajulan min Juhainata kana yasbiqu al-hajja. Shi kuma wannan bawan Allah musabaka ƙoƙari yake kullum in za a tafi haji, yayi ƙoƙari ya riga kowa zuwa, yayi ƙoƙari ya riga kowa zuwa. Idan an gama aiki, yayi ƙoƙarin ya riga kowa dawowa, yayi wa al'ummar gari da ƙasa albishir cewa an hau Arfa ranan kaza, kuma suwana suwana suna nan lafiya, an yi huɗuba kaza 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 kaza. Kuna ji? To amma shi wannan din ya samu matsala. Eh, lil asaf. Shi wannan anna rajulan min Juhaina kana yasbiqu al-hajja fayashtari ar-rawahila fayughli biha. Wannan ya sa yana sayan abin hawa, rahila, abin hawa, fayughli biha, sai ya tsadanta farashi don yana son ingarman doki da zai kai shi da wuri ya dawo da shi da wuri ya yi albishir. Sai ya saya da tsada. Thumma yusri'u sayra, sannan yayi saurin tafiya, fa yasbiqul hajja, ya riga kowa aikin haji.
Fa aflasa, sai ya talauce. Yana sayan abu da tsada, ko ku gane ba? Farufi'a amruhu ila Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. To, ya ɗau kayan wancan bai biya ba, ya saya da tsada. Shi tunaninsa kawai dokin da zai kai shi, kasan zai yi tsada dole, to sai ya kar wani ya riga ya saya, sai zura kuɗi. Muna ji? To matsala ta same shi, aka kai ƙalarsa ga Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Fa qala amma ba'd, ake hau munbari yayi huduba kamar yadda ake fara huduba, sai ce amma ba'd, bayan wannan, ayyuhan nas, ya ku mutane, fa innal asayfi'a Juhaina, kaga asayfi'a na Juhaina, radiya min dinihi ko dainihi, riwaya guda biyu duk ta tafi kuma ba matsala. Ya amince da bashin da ake bin sa, ya amince wa kansa, wa amanatihi, ya amince wa amanar da ya ɗauka na kayan mutane, ko kuma dainihi, bashin da ya ɗauka ya yadda ana bin sa, amanar da take kansa ya yadda. Kuna ji jama'a? Me ya yadda? An yi ƙala sabaqal hajja, shi da abin da ya so a ce ya riga Alhaji dawo. Muna tare? Ala, kowa ya shiru. Wa innahu qad rana mu'ridan, dana mu'ridan, ya ci bashi kuma yana mai kau da kai daga biya. Dana, ya ci bashi, mu'ridan, yana mai kau da kai daga biya. Fa asbaha qadrina bihi, sai ya wayi gari bashi ya kewaye shi. Rina daga rainu, kalla bal rana, tsatsa, tsatsa tana kewaye ƙarfe, to haka bashi ya kewaye shi. Rina bihi. Faman kana lahu alaihi dainun falyatina. An ce jawabul shart ke, wanda duk yake bin sa bashi to ya zo mana. In ji wa? Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Falyatina bil ghadati, ya zo mana da jijjifi, nuqsim malahu ko naqsim malahu bainahum, za mu raba dukiyarsa tsakanin su. Saboda haka ba ya samu dukiya saya da tsada ba, bashi ya kewaye shi, to duk wanda yake bin sa bashi ya zo da sassafe, za mu raba dukiyarsa. Wa iyyakum bid-dayn, sai wa'azi. Wa iyyakum bid-dayn. Na'am, wa iyyakum wad-dayna, shikenan. Wa iyyakum wad-dayna, ina muku kashedin ɗaukar bashi. Fa inna awwalahu hammun, farkon bashi bakin ciki ne, wa akhirahu harbun, ƙarshensa kuma fallasa ne. Fallasa, farkonsa bakin ciki, ƙarshensa fallasa. Saboda me? Saboda lokacin da ka karɓa kana cikin damuwa ne ai. Sannan ƙarshensa in baka biya ba shine a yi maka abin da Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yayi wa wannan bawan Allah, a zo a ce kowa ya zo, da wanda lokacin biya yayi da wanda bai yi ba, kowa ya zo a yi ta hasa.
Kana bin sa 10,000, eh, to kuɗin ba zai isa ba, 5,000 za ka samu. Kana bin sa 2,000, eh, to kuɗin ba zai isa ba, 1,000 za ka samu. Shine tahassa. Sauran sai daga baya. Kuna ji jama'a? To wannan kamar yadda ya faɗa mana a babin, zai kawo mana hukuncin alƙalanci daban-daban daban-daban. Ya kawo ko bai kawo ba? Kowanne da babinsa. Wannan wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa hammun bil laili me wa mazillatun bin nahar. Da dare bashi bakin ciki da dare. Don in mutum yana da imani ya san ana bin sa bashi, yakan iya hana shi barci. Sannan kaskanci da rana, sai ka ga wancan layi a ce a'a kar ka, ba zan bi ba, dan na san akwai mai bi na bashi a layi. Kaskanci ko sai koma baya, sai ya koma wancan layi, ce wannan ma haka. To sai ka ga ya rasa inda zai bi. Kaga an ce wanda ake bin sa bashi yana tsoro za a kama shi a juma'a. An ce in bai je juma'ar ma ba komai, don in ya je ma niyyarsa guda biyu ko kuma tunaninsa guda biyu, ko dai ya je sallah ko a kama shi. To in ya san haka, da ya je juma'a yana taraddudi, gara ya yi guda ɗaya, ya yi sallah azhar. Kuna ji jama'a? Sannan wani hadisi guda ɗaya da nake ga ko za mu karanta, shi ma ya shafi irin wannan ƙadiyya ta matsalar bashi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu Abu Umama a masallaci a lokacin da ba lokacin sallah ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aba Umama, mali araka jalisan fil masjidi fi ghairi waqti salati? Me yasa na ganka a masallaci a lokacin da ba na sallah ba? Qala humumun lazimatni wa duyunun ya Rasulullah. Ya Rasulullah, abin da ya dame ni, tsananin bakin ciki ya mamaye ni da tsananin bashi, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala afala uallimuka kalaman idza anta fa'altahu azhaba Allahu azza wa jalla hammaka? Yanzu bana nuna maka wata magana ba da idan ka yi ta Allah zai tafiyar maka da wannan bakin cikin, wa qada anka daynaka, kuma Allah zai biya maka bashin. To yanzu mu ma mu faɗa ko kar mu faɗa? Me zai tafiyar mana bakin ciki ya biya mana bashi? A faɗa? Ba irin na 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke ce Tijjani zai biya. A ba irin wannan ba. Kuna ji? Ya ce eh, a faɗa min. Sai ya ce masa, qul idza asbahta wa idza amsayta. Idan ka wayi gari ka faɗa, in ka kai marece ma ka faɗa. Me za ka faɗa? Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan. Damuwa da bakin ciki, ya Allah, ina neman tsarinka daga gare su. Wa a'udhu bika min al-ajzi, ina neman tsarinka daga gazawa. Gazawa ba kyau, wal kasal, da lalaci. Wannan ce wace ce ni kasala nake ji. Kana tsaye abin kirki kake faɗa? Ai ba abin kirki ba ne. Ai neman tsari ake da kasala, kana jawo ta jikinka. Kasala ba kyau. In ka gaji ka ce ka gaji. Ka kasala fa zaka iya abu ne ka ce ka ƙi. To ba to ana neman tsarin Allah. Wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli, kuma ya Allah ina neman tsarin ka daga tsoro da rowa. Banda tsoro, jin tsoron abin da ba abin tsoro ba, ba kyau. Ta malam ya ce Haka sai a ce ga fatalwa za ta kama ka. Me fatalwa? Oho. Eh, wani abu ne dogo haka ba shi da iyaka a sama. Ko shi ne fatalwa? Wa ya taba ganin sa? Oho. Ƙarya ko dodo. Dodo zai kama ka. Dodo. Wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Kuma ya Allah, ina neman tsarinka daga rinjayen bashi da kuma rinjayar mazaje su rinjaye ni. Ghalabati ad-daini, ma'anar wannan, kowa zai iya, kamar da ake faɗa da Hausa, bashi hanji ne, yana cikin kowa. Amma abin da za ka nemi tsarin Allah, ghalabatuhu. Ai da wuya a rasa wanda ake ɗan bin sa ɗan koda ba yawa ko? To amma ka roƙi Allah ya raba ka da bashi ya rinjaye ka, ta yaya? Har ya kai ga cewa a zo a yi gwanjon kayanka, yadda Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yake yi wa waɗannan bayan Allah in sun yi haka. Kun gane jama'a? Sai ce to in ka wayi gari ka faɗi wannan, in ka kai maraice ma ka faɗa. Fa qultu zalika, sai na ci gaba da faɗa. Fa azhaba Allahu azza wa jalla hammi wa qada anni daini. Ci gaba da faɗa kawai sai Allah ya tafiyar min da bakin ciki na, ya biya min bashi. Akhrajahu Abu Dawud wal Baihaqi. Imam Abu Dawud da Imam al-Baihaqi sun fidda wannan hadisi. To dai wannan duka dai ba yana nuna kyan cin bashi ba ne, amma kuma akwai halaccin cin bashi in ta ɗauro. Saboda me? Saboda ba komai za ka iya mallaka ba, in yau akwai wataran babu. Saboda haka kai idan ka matsu buƙata ta taso maka, ka nemi a baka bashi, halal ne. Shi kuma mai baka bashi ya baka bashi halal ne, yayi ibada ya samu lada. Kai ma in ka zo ka biya, kun yi mu'amala, kun samu lada duka. Shi yasa ake cewa ba a ba da bashi don ya jawo amfani ga wanda ya bayar. Wala ya juzu dainun jarra manfa'atan. Bashi mai jawo amfani baya halatta. Yasa babu bashi da ruwa a musulunci, haramun ne. Saboda haka wanda ya taimaka wa bawan Allah da buƙata a lokacin da buƙatar ta taso masa, Allah zai biya masa bukatarsa a lokacin da ba mai iya buƙata, ba mai iya biyan buƙata sai Allah. Man naffasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya, naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Wanda ya warware wa dan adam damuwarsa, to Allah zai warware masa damuwarsa a ranar da babu mai iya warware wata damuwa sai Allah subhanahu wataala. Saboda haka muna fata Allah ya taimake mu, idan buƙata ta taso a ɗauki bashi da niyyar biya, Allah zai baka ikon biya. Wanda ya ɗauki bashi da niyyar ya halakar, atalafahu Allah, to Allah zai halakar da shi, shi ma kenan zai hana shi damar biya. Kuma ba wai ana nufin wannan hadisi ka je ka kwanta ka ce Allah zai biya maka bashin ka, kai ka yi karatu jiya ka karanta, yau ma ka karanta, Allah zai biya maka bashin ka. Me ake nufi da wannan? Allah zai baka damar nema ka biya, ba wai ba za ka biya ba ne. Allah sa muna ganewa. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am.